Da zafi zafinta, tun a daren jiya ne dai aka fara bikin Injiniya Fahad Mangal da amaryarsa Aisha Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda a labaran da suke zuwa min yanzu haka da an riga da an ɗaura auren. Ɗaurin auren ya samu halartar manyan mutane ciki da wajen Najeriya. A cikin 'yan siyasan da suka halarci wannan ɗaurin aure akwai mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo. Sai dai akwai wani abu fa. Dinar da aka yi a daren jiya ta jawo cece kuce, inda Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gayyaci wasu daga cikin manya-manyan malaman Izala wanda suka haɗa da Sheikh Malam Kabiru Gombe. Mu saurari abin da malamin ya faɗa lokacin dinner ɗin.
Tsohon sanata, ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan ƙasa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya gayyace ni, ya ce ka zo wajen taron da za a yi, baƙi za su taru da iyalanmu da iyayen amarya da iyayen ango, ka musu nasiha. Abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske. A rayuwata ta da'awa, wannan ne karo na farko da na san za a yi gagarumin taro irin wannan, wanda manya za su zo daga ko'ina cikin gida da waje, amma kuma aka gayyaci malamin addini aka ce ya tsaya wurin wa jama'an nasiha.
Sai dai fa halartar manyan malaman ya jawo zazzafar muhawara a kafafen sada zumunta, inda wasu suke cewa akan me malaman nan za su je dinner, akan me za su je kaza, sun haramta yin maulidi, ga su a dinner, ga su a waye. To sai dai fa ni tun da na ga bidiyo da hotuna na wannan dinner da suka halarta, ni ban ga mata ba, kuma sannan duk abin da suka faɗa abubuwa ne na wa'azantarwa da zai amfani amarya da ango, ba yadda mutane suke tunani ba. Sai dai kowa da irin tunaninsa da irin fahimtarsa na addini. So ba za ka zo ka ce lalle mutum sai ya fuskanci irin fuskantar ka ba. Amma ku me za ku ce? Me kuke gani? Shin abin da suka yi ya dace ko kuwa bai dace ba? Mu haɗu a comment section.